Iran sun gano yadda za su kaɗo jiragen ƙasan Amerika ta wurin amfani da China radars da kuma S-400 air defense system na ƙasan Rasha. Ƙasan China ta ba wa ƙasan Iran radars wanda zai iya detecting ɗin kowane jirgi, har the most powerful jirgi F-35 da kuma B-2 bomber wanda America take overhyping ɗin shi, wanda take ji da shi, babu wani ƙasa a duniya da yake da wannan jirgi kamar ta. To wannan radars ɗin shine zai yi detecting ɗin wannan jiragen America ya kaɗo, zai yi detecting, zai gano, zai bi shi. Shi kuma wannan S-500 air defense system wanda ƙasar Rasha ta bawa, ta saida wa ƙasar Iran 2.5 billion kowane ƙwaya ɗaya, shi kuma yana zai kaɗo duk wani cruise missile, duk wani ballistic missile, duk wani F-35 ko kuma B-2 bomber. To abin da ke taimakon ƙasar Iran abu guda uku ne. Na farko shine radars na ƙasan China wanda shi yake ganowa kuma shi yake bibiyan jirgi. Sai na biyu S-500, shi kuma yake kaɗo duk wani missile da kuma wani jirgi zai iya kaɗo shi. Na uku kuma sai local air defense system na ƙasan Iran wanda Iran da kanta da basiranta ta ƙera, wanda take amfani da shi, kusan da shi ta kaɗo jiragen nan, wanda ta kaɗo jirage guda huɗu jiya, including yau. Yau an ce a kwana 2, a awa 48, ƙasar Iran ta harbo jirgi guda biyar, guda biyar ta harbo na Amerika, wanda kuma Amerika suke ji da su. Hankalin ƙasar Amerika ya tashi, inda Amerika ɗin ta nemi a tsagaita wuta saboda ta je ta ringa duba matuƙan jirginta wanda suka faɗo a jiragen nan. Amma ƙasar Iran ta ce no, ta ce a'a, ba zai yiwu ba, babu tsagaita wuta. Ana tsagaita wuta ne a filin daga, ba wai a baki ba. Don haka su ba su yadda ba, wanda ƙasan Pakistan ta shiga wannan tsagaita wutan, amma ƙasan Iran ta ce ba ta yadda ba kuma ba za ta tsagaita wuta ba tsakaninta da ƙasan Amerika. Suka ce kwata-kwata ba za su tsagaita wuta ba. To wannan ya sa ƙasan Amerika hankalinta ya tashi, saboda Donald Trump ya kamata ya yi press conference, ya tara 'yan jaridu ya yi musu bayani, amma ya yi cancel ɗin wannan press conference ɗin. Yanzu suna security meeting da cabinet nashi, all the cabinet ɗin shi. Idan kuka iya tunawa, shi Donald Trump through Department of War Secretary Pete Hegseth ya kori general general har Chief of Army Staff, inda ya kori Randy David Randy da kuma sauran general, that is four star generals. An kore su su huɗu, including the Chief of Army Staff. An kore sojoji guda biyar yanzu saboda sun gaya musu gaskiyan cewa yaƙi da Iran ba zai yiwu ba saboda za a samu more casualties. Sun ce su ba sun they are reluctant su je a yi ground invasion da su. Hakan ya sa Secretary of War ya kore su a aiki. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki ƙasar Iran.